Wal mala'ika rukunani min arkanil imani ko? Yawwa. Malam ya ce wal imanu bi anna al jannata haqqun wan nara haqqun, da imani da cewa aljanna gaskiya ce kuma wuta ma gaskiya ne. Wa annahuma makhluqatani, kuma su wuta da aljanna ɗin a yanzu ɗan nan an halicce su. Aljannatu fis sama'i sabi'ati, aljanna tana saman sama ta bakwai. Wa saqfuhuma al'arshu, rufinsu, wa saqfuha zai zama, wa saqfuha al'arshu, rufin aljanna ɗin shine al'arshin Allah. Wan naru tahta al'ardi, wuta tana ƙasan as-sabi'ati, ƙasa ta bakwai, as-sufla ta can ƙar. Wa huma makhluqatani, su biyun a yanzu ababen halitta ne, an halicce su. Qad alima Allahu ta'ala adada ahlil jannati, kuma Allah ya san adadin wanda za su shiga aljanna, population ɗinsu mutum nawa ne za su shiga aljanna. Wa may yadkhuluha, da kuma wanda zai shige ta. Allah ya san ma'abotan aljanna su nawa ne kuma mutum nawa ne za su shiga. Wa adada ahlin nari wa may yadkhuluha, da adadin 'yan wuta da kuma wanda za su shige su ta. La tafnayani abadan, ba za su ƙare ba har abada. Da wuta da aljanna la tafnayani, ba za su ƙare ba har abada. Wannan raddi ne malam yake yi wa wasu daga cikin 'yan bid'a da suke ganin cewa da wuta da aljanna za a wayi gari ba sa nan, saboda in ka ce ba za su ƙare ba, suka ce a to a wannan to ka mai da su me bambancin su da Allah, ka ba su siffa kenan ta Allah, wanda kuma kaga wannan ba haka ba ne ba. Inda ya ita alal aƙalla ka ce ita wuta da aljannan in sun tabbata sun yi farko ko ba su da farko, akwai lokacin da babu su, sannan Allah ya halicce su, kamar yadda annabi yake ba mu labari a hadisi, bayan Allah ya gama halittar aljanna sai ya kirawo Jibrilu. Kaga ashe sai da ma aka halicci Jibrilu sannan aka halicci aljanna. Da hujjoji da za a ba su daban-daban. A malam ya ce a'a ba za su ƙare ba, ba wani lokaci da za a zo a ce sun ƙare. Na? Wa adada ahlin nari wa man yadkhuluha la tafnayani abadan, baqa'uhuma ma'a baqa'illahi abadal abidina. Tabbatar su tare da tabbatar Allah ne har abada, wa daharar dahirina, har ƙarshen zamani in yana da ƙarshen. Wa Adamu alaihi salamu kana fil jannatil baqiyatil makhluqati. Adamu kuma a cikin wannan aljannar da dai aka halitta wadda in an mutu za a je a shige ta, a cikinta ya kasance, ba wata aljanna ce ta daban ba kamar yadda wasu suke faɗa. Fa ukhrija minha, sai aka fitar da shi daga wannan aljannar ba'da ma asallaha azza wa jalla, bayan ya saba wa Allah mai girma da ɗaukaka. Wannan al'imanu bil janna kenan. Kuma imani da aljanna da imani da wuta wannan yanki ne na imani da ranar alkiyama. Don imani da ranar alkiyama ya haɗar da imani da duk abin da zai faru ranar alkiyama ɗin. Malam ya ce wal imanu bil masihid Dajjal, da imani da masihud Dajjal, da imani da masihud Dajjal. Masihu kala biyu ne, akwai masihu dalala shine ad-dajjal, akwai masihul hidaya shine Isa ibn Maryam. To a nan wajen masihud Dajjal yake magana. Wannan littafin littafi ne mai kyau idan ɗalibai suka same shi ko da PDF ne, Zai musu amfani. Ahadisu Dajjal fi sunnatin nabawiyya. Idan ban manta ba, malam ɗan uwa Malam Abdulmalik ne ya taho mun da su daga Saudiya. Yana Saudiya muka yi magana da shi, na ce to me za a kawo? Sai na ji nunan ya na zaɓa ne ko me ya faru dai. Da na same shi ne wa ɗan uwa Muhammad Ahmad Abdulrahman magana da muke muzakara da shi, shi kuma ya mallaki PDF, muka zauna wani lokaci zama ɗaya muka karanta shi. Yana da daɗi, har yana kawo hotunan gurare da Annabi ya magana abubuwa za su faru na harkar dujal. Hadisan dujal ne. Eh, Abdul Muhsin ne. Alƙasimi ko? To, wal imanu bil masihid Dajjal. Malam ya ce wal imanu bi nuzul Isa, da kuma imani da saukar Annabi Isa. Kaga yana kawo masihu dalala sai biyo da me? Masihul huda. Wal imanu bi nuzuli Isa ibn Maryam, da imani da saukar Annabi Isa ɗan Maryam. Yanzilu, zai sauka, fa yaqtulu dajjala, ya kashe dujal, wa yatazawwaj, kuma zai yi aure. Wannan maganar da malam ya faɗa hadisi ne wanda wato ainihin Ibnul Jauzi ya ambace shi, amma kuma Ibnul Jauzi ɗin ya ce la yasihhu, hadisi bai inganta ba cewa Annabi Isa in ya sauka zai yi aure. Wa yusalli khalfal qa'im, sannan zai yi sallah a bayan alqa'im. Alqa'im ana nufin mahadi. Zai yi sallah a bayan mahadi. Wannan mahadi kuma mun sani Yahudawa suna da mahadi. Waye mahadin Yahudawa? Shine Ad-Dajjal, Masihu Dalala, shine mahadin Yahudawa. 'Yan Shi'a ma suna da mahadi. Mun san mahadinsu na tatsuniya, wanda suka ce yana cikin sirdab shekara 100 kaza yau ya ɓuya, yana jina ɓarna ta yawa a ban ƙasa sai ya fito. To akwai kuma mahadi na sunna, wanda shine Muhammad bin Abdullah, sunansa su irin sunan manzon Allah, alkunyarsa ma irin sunan manzon Allah, sunan mahaifinsa irin sunan manzon Allah. Malamai suka ce kuma zai fito ne daga tsatsan Alhassan bin Ali radiyallahu anhu. Wasu daga cikin malamai sun yi ƙoƙarin toya me za a fahimta dangane da sanya shi ya fito daga tsatsan Alhassan ba Alhussein ba. Suka ce kaman za ka iya fahimtar Allah zai sakan kawo Alhassan ne dangane da sauka daga mulki da ya haƙura da shi don ya haɗa kan musulmi. To shi ne ake so a mayar mar da wannan, amma dai wannan fahimta ce ba wai nassi ba ne ba. Min ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, daga tsatsan Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi zai fito ko, tunda ɗan Hassan ne, shi kuma Alhassan ɗan Fatima, ita kuma Fatima ‘yar manzon Allah. Wa ya mutu, kuma zai mutu shi Annabi Isa, wa yadfinuhu almuslimuna, musulmi su binne shi bayan wato ainihin ya mutu ɗin. Malam ya ce wal imanu bi annal imana qawlun wa amalun wa niyyatun wa isabatun, yazidu wa yanqusu, yazidu ma sha Allah wa yanqusu hatta la yabqa minhu shay. A wannan karatun mun saba yin sa, sai dai malam ya zo mana da sabo kuma karatun. Mun tattauna da ku a baya, malamai suna cewa al'imanu ƙaulun wa amalun wa niyya. Wasu kuma suna cewa Suna taƙaita akan guda abu biyu, duk dai bayani ya gabata. To malam ya ƙaro mana abu na huɗu a nan. Malam ya ce wal imanu, da kuma imani, da bi annal imani, da cewa shi imani ƙaulun, furci ne na baki, wa amalun, da aiki na gaɓɓai, wa niyyatun ai i'tiqadun, da ƙudiri na zuciya. Sai ya ce wa isabatun. Me yake nufi da isabatun? Ay amalun bi sunna, aiki da sunna. Isaba an wa isabatun, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce, malamai magabata suna ƙaro wannan na huɗun, cewa koyi da manzon Allah ina ciki. Yazidu wa yanqusu, imani kuma yana wato ainihin ƙaruwa kuma yana raguwa, abu ne sananne a wajen ku. Yazidu ma sha Allah, imani yana iya ƙaruwa har ila ma sha Allah, zuwa yanda Allah ya so. Ta sama wajen ƙaruwar imani ba a yi bayanin iyakarsa ba. Wa yanqusu, kuma yana raguwa da saɓan Allah. Mutum yana wa Allah ɗa'a, imaninsa zai riƙa ƙaruwa. In yana saɓan Allah, imaninsa kuma zai riƙa raguwa. Hatta la yabqa minhu shay, har sai an wayi gari ba abin da ya saura na imani a zuciyarsa. Wannan yake nuna ma kenan ashe haikewa saɓan Allah yana fitar da mutum daga musulunci. Shi yasa za a ga shari'a ta yi bayani zai shiga aljanna wa in zana wa in saraka. Za a ce ma duk laifin da mai laifi yayi, ya sha giya, ya kisan kai, ya yi luwaɗi, kai zina da mahaifiyarsa ma, wannan baya fitar da shi daga musulunci. An gane? To amma ka san babban matsalar da ake samu, da wuya kuma a samu wanda zai haike wa waɗannan laifukan kuma a tarar da shi bai fita daga musuluncin ba. Saboda wannan laifin, manyan laifukan za su yi ta sauke imaninsa ne har sai an wayi gari ba abin da ya saura na imaninsa, sai ya afka wa shirkar ita ma, sai ya fita daga musuluncin. Mun gane? Yawwa. Shine abin da malam ya ce wa yanqusu hatta la yabqa minhu shay. Malam ya ce wa afdalu hazihi al-umma, mafificin wannan al'umma, wal umami kulliha, da ma al'ummatai baki ɗayansu, ba'dal anbiya, bayan annabawa, salawatullahi alaihim ajma'in, salatin aminci tabbata a gare su baki ɗaya, Abubakrin. Malam zai mana magana akan sahabban annabi, wanda ya fi kowa falala a ‘yan adam baki ɗaya in ka kwashe annabawa da manzanni, shine Abubakar, thumma Umar, sannan Umar, thumma Usman, sannan Uthman. Haka zaruya, kamar haka ne. Bari ka ga wata zahiriya da yake yi a nan. Duk magabata salafus salih ‘yan zahiriya ne. Ka kalla, haka zaruya lana an Ibn Umar, haka rawaito mana daga Abdullahi dan Umar. Ƙala ice, kunna na ƙulu, mun kasance muna faɗa, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama baina azhurina, annabi yana tsakaninmu bai bar duniya ba, inna khairan nasi, tabbas mafi alkhairin mutane, ba'da rasulillah. Kaga zahiriya da na gaya ma, tunda khairan nasi aka ce, to mutane gaba ɗayansu tun daga farko har zuwa ƙarshe. Kawai wani ya zo ce ma annasu a nan wajen ai iya al'ummar Annabi Muhammad ake nufi. A'a, khairan nasi zahirinsa mutane baki ɗayansu. Su ma annaba da manzanni me ya cire su? Wasu nassoshi daban. Kai ka san ai ba zai yi wanda ba annabi ba ko manzo ya kai annabi da manzo. To wannan nassoshin na fifikon su akan waɗanda ba su ba shi yasa ba sa ciki. Amma in ka kwashe annaba da manzo manzanni, to inna khairan nasi ba'da rasulillah, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakrin, shine Abubakar, wa Umar da Umar, wa Uthman da Usman. Wa yasma'u bidhalika an-nabiyyu, Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin wannan magana, fala yunkiruhu, baya inkarinta. An gane? Sunna kenan me? Taqririya. A malam ya ce thumma afdalun nasi ba'da haula, sannan mafiya falalar mutane bayan waɗannan da aka jero guda uku, man sahiba Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zama sahabin manzan Allah, ya a kasance da manzan Allah yana mai imani da shi, yauman, yini ɗaya, au shaharan, ko wata ɗaya, au sanatan, ko shekara ɗaya, au aƙalla, ko ƙasa da haka. Ya aka na? Na'am. Thumma afdalun nasi, sannan mafiya falalar mutane ba'da haula, bayan waɗannan guda ukun, Aliyun, Aliyu, wa Talhatu, da Talha, wa Zubair, da Zubair, wa Sa'ad bin Abi Waqqas, da Sa'ad bin Abi Waqqas, da Sa'id bin Zaid, wa Abdurrahman bin Auf, da Abu Ubaida Amir bin al-Jarrah, kulluhum yasluhu lil khilafati, baki ɗayansu kowa ya cancanta ya khalifanci. Waɗannan kun san su, al'asharatul mubashsharuna bil jannati ne, mun tattauna da su da ku da a kansu. Thumma afdalun nasi ba'da haula, sannan waɗanda suka fi kowa falala bayan al'ashara, ashabu rasulillah, sahabban manzon Allah, alƙarnul awwal, ƙarnin farko, allazi bu'itha fihim, wanda aka turo annabi a cikinsu, a jimlace sun fi kowa. Almuhajirun al'awwaluna, a cikinsu su kuma a ƙarnin farkon sahabban annabin wanda suka fi kowa su ne almuhajirun al'awwaluna a dunkule. Wal ansaru, sannan bayan almuhajirun sai kuma al'ansar. Wa hum man salla ila alqiblataini, waɗanda a dunkulensu suka yi sallah ilal qiblataini, bi ma'ana a cikinsu ɗin kuma waɗanda suka yi sallah ilal qiblataini sun fi falala. Ana ganewa? Malam ya ce thumma afdalun nasi ba'da haula, sannan waɗanda suka fi kowa falala bayan waɗannan ɗin kuma, man sahiba Rasulallah, waɗanda suka abokanci manzon Allah yauman, ko yini ɗaya, au shaharan, ko wata ɗaya, au sanatan, ko shekara, au aƙalla min zalika, ko ƙasa da haka ma, au akthara, ko sama da haka. Natarahamu alaihim, muna nema musu rahama, wa nadhkuru fadlahum, kuma muna ambatar falalarsu, wa nakuffu an zalalihim, kuma muna kamewa daga magana a cikin kusakuransu. Wannan kuma yake nuna ma ashe sahabban annabi suna da zalal, suna da zamiya, kuma su ba ma'asumai ba ne ba. Wala nadhkuru ahadan minhum, ba ma ambatar wani a cikinsu illa bil khairi, sai da alkhairi. Wannan magana ta yi kama da irin maganar Abu Ja'far Tahawi a cikin Aqidatu Tahawiyya, ya ce wala nadhkuruhum illa bi khairin, illa bil khair, liqauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, idza dhukira ashabi, idan aka ambaci sahabbaina, fa amsiku, to ku kame. Me ake nufi? Idza dhukira zalalu ashabi, idan aka ambaci kuskuren sahabbaina, to fa amsiku, ai fa amsiku an sabbi ahadihim, ku kame daga zagin wani daga cikinsu, daga aibata wani daga cikinsu. Sufyan bin Uyayna yana cewa man nataqa fi ashabi rasulillah, duk wanda ya yi mummunar magana a cikin sahabban manzon Allah, bi kalimatin, da wata kalma, fa huwa sahibu hawan, to dan bid'a ne. A wata nuskar ba ta gabana ba akwai wani ƙarin wani abu. Me ƙarin daga wannan magana sai me? A